A yau rundunar ta yi nasarar kama wayannan samari huɗu da kuke gani a bisa zargin su da sata da kuma damfara, musamman na abin da ya shafi ɓangaren wato na'urar cire kuɗi na gurin sayayya, wato POS, point of sales machine, kamar yadda kuke gani haka. A wayannan samari da kuke gani guda huɗu, akwai Abdulhakim Haruna wanda aka fi sani da Tainure, mai kimanin shekaru 20 da haihuwa, wanda yake zaune a ƙaramar hukumar Jibiya a unguwar Magamar Jibiya. Sannan akwai mai suna Habibu Kabir wanda aka fi sani da Lati, mai kimanin shekaru 28 da ke zaune a sabuwar unguwa a nan cikin garin Katsina. Sai mai suna Aminu Abubakar mai kimanin shekaru 27 da haihuwa wanda ke zaune a unguwar Barhim wadda ke nan cikin garin Katsina. Sai Abubakar Bishir wanda aka fi sani da Dogari, mai kimanin shekaru 25 wanda ke zaune a unguwar Sabon Titin Kwaɗo, duka a wannan jiha. A wayannan samari da kuke gani, rundunar ta yi nasarar kama su ne a ranar 12 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe, biyo bayan samun wasu bayanai na sirri. A yayin gudanar da bincike, rundunar ta yi nasarar samo kimanin wayannan mashina da kuke gani guda huɗu a hannun wayanda ake zargi da wannan aika-aika, kuma sannan sun yi bayani da bakinsu. Kamar yadda Hausawa ke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari mu tattauna da su. Ya sunanka?
Ya buɗe baki.
Abdulhakim Haruna. Da me aka fi sanin ka ko me ake kiran ka? Jamure. Shekarun ka nawa da haihuwa? 20 years. Ina kake da zama? Magamar Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya. To ga ka hannun hukumar 'yan sanda a reshen jihar Katsina, ko za ka yi mana bayani? Mu ji dalilin da ya sa.
Kawai jarabta ce da
To wace irin jarabta ke?
Baya abin da ni dai ban taɓa yin shi ba.
Wani abu kenan?
Shi wannan aikin ban taɓa yin shi ba sai Wannan aikin na POS ni ban taɓa yin shi ba.
Wani aiki? Ka mana bayani. To aiki kamar yaya?
Na ɗauko POS ɗin nan a canza wa mutum, ban taɓa yin shi ba.
To sai wannan karan ne?
Eh, sai wannan karin.
To ba mu bayani ya aka yi shi wannan na farkon.
Wannan na farkon abin da ke nan, akwai ban mantawa cikin azumi wani abokina mai suna Mustapha ya kira ni, ya mana magana, ya ce su Katsina za mu buɗe wani abu. Na zo muka Aminu ne.
Waye Aminu? Shi ne wancan?
Muka zo muka haɗu da Aminu, sai yake ce min sun yi magana da Mustapha za mu je wani aikin POS a Malumfashi.
Na.
Da muka je Malumfashi, kusan kwanan mu biyu, ran na uku gab da shan ruwa, sai muka zo Aminu aka faka mota nan cikin wani lungu. Da aka faka mota cikin lungu, yayin da mutanen sun tafi ashar saura mutum ɗaya, sai muka taho, sai wani mai suna Habibu Kabir ya yi tsaye bakin roundabout.
Ina yake shi Habibu?
Ga yana shi ne mai kusa.
To.
Da biyu yana duba hanya, sai shi Aminu yana nan daga saman barandar shagon, ni kuma ina daga gefe wurin wasu masu sai da kankana, ruwan fruit salad na leda. To a yayin da muke tsaye ne na wurin shi ya saka wai shiga hito, yake mun ya ya riga ya ɗauko.
Ya riga ya ɗauko.
Eh, ya riga ya ɗauko.
To daga nan sai aka yi yaya?
Sai aka cire kuɗi cikin akawun, aka tura wa akawun ɗin.
Kimanin nawa aka ciro?
Naira 900,000.
Aka tura ma Dogari shine mai jari ga can gefe.
Eh, Dogari. Abubakar.
Dogari shi ne dai nan tare da kai.
Abubakar Bashir.
To ina jin ka, sai aka yi yaya daga nan bayan an tura ma?
Aka tura akawun ɗin, dama application ɗin akawun ɗin da aka tura ga wayan shi. Sai da aka nuna aka tura ya da ba za a ba shi kuɗi ba, ya ce naira 150,000. Sannan kuma da aka tashi raba kuɗi, ya dawo aka ba shi naira 100,000, sai muka 150 50.
Shi ya samu, kuma shi yana zaune gida aka biya kai wannan aiki. To shi kenan. Ɗan matsa baya wannan Aminu.
Wannan ba wannan zai
Bishir. Ɗaga murya.
To ya sunanka?
Ni ne. Ba ina zuwa.
Buɗe baki. Aminu Abubakar, ina kake da zama? Shekarun ka nawa da Me sana'arka?
Da Allah ka buɗe baki.
Sai da waya. To, ina jin ka, ga ka hannun hukumar 'yan sanda. Ko za ka yi mana jawabi? Ka ce ko da murya kaɗan daga murya ka.
Ba zai daga murya ba.
Ya juya a ga fuskar shi tunda
In bai ɗaga murya, jiwa maka fuska ce.
Eh.
Ke. Za a je wata hulɗa ne kuma ya maka bayani, ka san hulɗar da za a je. To.
Sannan bayan wurin asham haka, muna zuwa wani lokaci sai ne zai samu cewa ko ba
Aka yi da kuɗi 900,000. To, bari mu ji daga bakin Dogari ko? Yau. To, ya sunanka?
Sunana Abubakar.
Abubakar Bashir, me aka fi sanin ka? Dogari. To, menene naka bayani, ko in ce ka ji bayanin yan uwanka?
Eh, ban mantawa wata rana cikin azumin nan na 2024. Wani ogana wannan kenan, Aminu Abubakar, ina zaune wurin kasuwanci na sai ya kira ni yake tambaya ina da account wanda zai kuɗi da yawa. Sai na ce masa ina da shi, ɗaya daga cikin wancan za su je Malumfashi, za a ɗauko kuma sayi wani. Sannan ko kai kuma sayi wani za a turo kuɗi. Sai na ce to ba damuwa, na tura. Bayan nan sai suka tafi, aka ɗora account ɗina ya ƙi hawa, aka nuna mobile account ya ƙi hawa. To bayan nan sun tafi, sai aka loda account ɗin Abdulhakim wannan na kusa da ni. Daga nan da aka loda shi, sai aka turo kuɗi ₦900,000. Bayan sun je Malumfashi kenan. Aka turo kuɗi ₦900,000. To sai suka dawo da safe. Bayan sun dawo da safe, duba da na ga iya account suka tambaye ni zuwan su, kuma ni ban da shi, ba ma da nawa aka amfani ba, sai na cire ₦150,000 dan kada su anshi kuɗi su bar ni haka. Bayan sun ansa shine kuma bayan an anshi kuɗin sai aka raba kuɗin da ni, aka bani 150,000.
To, ka karɓa nawa kenan kai?
250,000.
To wannan shine na nawa da ka karɓa musu kuɗi, ko in ce kai shirya yadda za a cire kuɗin a raba?
Wannan shine na farko, kuma ni ba ma account ɗina aka yi amfani da shi, account ɗin wanda na
To dukan ku kuna da labarin cewa akwai sauran wayanda suke ƙorafi a kan ku bisa ga suna zargin ku da cewa da sa hannun ku aka yi musu irin wayannan abubuwa, sun kawo shaidar wannan POS machine ɗin da aka canza masa da nasu kamar yadda kuka yi a Malumfashi.
Eh, muna da labari.
To me za ku ce game da wannan?
To abin da za a ce, kamar yadda ɗan Malumfashi suka yi tracing ɗin account suka kama, abin da ya kamata a yi, duka account akwai statement of account na kowane account da ake transaction na mashin ɗin da suka kawo. Kamata su kawo statement record ɗin na.
Dama an ciro kenan kai ake turo ma?
A'a, ni ba ni ake turo ma ba. Shi ne da za a ga wani samu mai gaskiya a bayyana mara gaskiya a ciki.
Kana ko in ce kana kenan zan ce ko kuna musanta wannan?
To sai mu
To shi kenan.
Shi ne ma abin da ya faru.
To mun gode. Je ku zauna.